Suka yi, bari in gaya muku wani abu guda. Yanzu ƙara aure ai halal ne ko? Ko da ke bari in tambayi waɗancan jama'a. Jama'a, ƙarin aure halal ne? Namiji ya ƙara aure kishiya, kishiya halal ne? Kaga yan kaɗan ne suka bada amsa. Ai kaga halal ne mutum ya ƙara aure ko? To bari ku ji. Daga cikin malamai akwai waɗanda suke da ra'ayi da fahimtar cewa duk namijin da ya je ya auri wata mace, suka yi sharaɗi da shi cewa ni fa in ka aure ni ba ƙara aure, ba a min kishiya, ba na son kishiya, ban yarda da kishiya ba. Ka yadda? Mutumin ka ya ce a ba komai, na yadda. Kaga ya ƙara aure halal ne, ya mata kishiya halal ne, amma ita a ra'ayinta ba za ta auri miji da zai mata kishiya ba a ra'ayinta. Sai wasu malamai suka ce duk namijin da ya yadda aka yi sharaɗi da shi akan wannan, kuma ya auri yarinyar nan a bisa wannan sharaɗi, to bai halatta ya ƙara mata kishiya ba. Akwai malaman da suka faɗa haka ƙwarai kuwa. Ba kabbara yau kan ai akwai damuwa. Wallahi wasu ne suka ce a'a, ai sharaɗin nata ba sharaɗi ne na daidai ba, sharaɗi ne na son zuciya, sharaɗi ne na kaza, sharaɗi ne na kaza. Ina fata ana fahimta. Sai suka ce a'a, bari a cika sharaɗin ta ba. Amma wasu sun ce wallahi sai an shira, sai an cika. Dan Annabi ya ce almuslimuna ala shurutihim, musulmi suna kan sharaɗin su. To yanzu idan kai ne, kai kuma ka auri wata, ita kuma ta ce sharaɗi ne in ka aure ta sai ka ƙara mata kishiya ita kuma, to ya za a yi? Za a cika ko? Shi wannan za a cika. Idan ya ƙi ya cika fa yaya? To wani ya ce wai ba za a samu wannan sharaɗin ba. To muhim abin da nake son ku da shi, ku daina wahal da kanku akan harkar neman aure. Abu ne na yarjejeniya da yadda da amincewa. Wani ya zo yana magana, ni wallahi akram kallahu, ni al'amarin nan, ni na gaji da wannan, na je sun daga mun aure, na je an daga mun, an ce kaza, babanta ya ce kaza, babanta ya ce kaza, an ce kaga ubanta ne fa da ya haife ta, shi ya gama mata wahala. Dan haka yana da sharaɗi, zai baka yarsa da sharaɗi, kuma bai saba wa Allah ba. In ka ga yayi maka, ka je ka nema, in bai ma ba, ka bar gurin. Wai fada suke, shi uban ya ce shi yarsa sai ta yi karatun lafiya, sai ta je school of nursing, ko sai ta yi midwifery, ko sai ta yi kaza. Shi kuma ustaz ya zo ya samu yarinya a islamiyya, suna soyayya da ita, ya riƙe mata wuta, ta riƙe masa wuta, ana ta yi, an gama sakandare, ta ci waye, ta yi waye da sauransu. Uba ya ce zan aura maka ita, amma sai ta yi school of nursing shekara 3. Shi ne ya je yana zagin uban.